A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya 'yan uwana al'ummar da suke saurare na a wannan lokaci, na fito ne domin in ƙara jaddada kalmata ta cewar na barranta kaina da dukkanin wani siyasa, ba na goyon bayan kowane ɗan siyasa, ba na tare da kowane ɗan siyasa a kowace irin jam'iyya yake, ba kan komai ba, ba saboda kowane dalili ba, saboda irin abubuwan da suke faruwa a yankina na arewacin Najeriya. Ni ɗan arewacin Najeriya ne, ni ɗan jihar Zamfara ne, don haka ni na fi kowa jin irin yadda al'ummarmu suke ciki, ni na fi damuwa da baƙin ciki da halin da al'ummar Annabi ta tsinci kanta a wannan yanayi. Saboda haka a matsayina na ɗan wannan yanki kuma ɗan Najeriya, ina da ikon in fito in faɗi ra'ayina bisa ga halin da al'ummar Annabi take ciki. Musibar da al'ummar mu take ciki ya zama wajibi ga duk wani talaka wanda ya san kansa kuma ya san abin da yake, ya fito ya barranta kansa ga dukkanin wani ɗan siyasa ko wani shugaba wanda yake da iko ko damar da zai iya takawa domin ganin cewar an daina zubar da jinin al'umma bayan Allah ba gaira babu dalili. Duk matsayinka na talaka, in dai ka san abin da kake yi, kuma ka san abin da yake maka ciwo, kuma ka san cancanta, kuma ka san da cewar za a mutu za a je gaban Allah Subhanahu wata'ala, wajibinka ne ka fito ka barranta kanka da goyon bayan kowane irin ɗan siyasa ko wani shugaba wanda yake da iko da damar da zai iya taka muhimmiyar rawa domin a yaƙi ta'addanci, amma kuma ya maida abun matsayin siyasa, ya maida abun wasa, sai dai biyan bukatun kansa shine abin dubawarsa. Saboda haka ni dai wannan na fito na barranta kaina bisa ga kashin bayan Allah da ake yi. Ba na tare da kowane irin shugaba muddin bai fito ya kare jinin al'umma ba, kowaye shi ya. Saboda haka na ƙara jaddada kalmar nan da na faɗa a baya, ba na tare da kowa, ba na goyon bayan kowa, kuma ina son duk wanda zan goyi bayan shi nan gaba to ya zamanto mutum ne wanda ya yadda ya aminta da zai ba da rayuwarsa fansa domin tabbatar da al'ummar Annabi jininta ya ƙare, sannan an daina zubar da jinin al'umma a kowane irin yanayi, a kowane irin mataki a wannan yanki namu. Wannan shine matsayata kuma shine matakin da na ɗauka. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki Subhanahu wata'ala ya muna muwafaƙa da alkhairi, ya raba mu da dukkanin fitintunu na rayuwa, ya tsare mu da sharrin duniya. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya, ya muna kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu shugabanni jagorori masu tausayi da jin ƙai, masu yi da gaske, waɗanda sun zo ne domin tabbatar da cewa al'ummar Annabi ta tsira daga ƙasƙanci. Wannan shine fatan mu a koda yaushe. Dan uwanku a musulunci a koda yaushe, Yasir Yusuf Sardauna, ina muku fatan alkhairi. Bisalam.